Malam, an tsare ni a cell, sai janaba ta same ni. To kai me haɗa ka da janaba kana cell? Kwana 3 ina sallah a haka. Ina matsayin sallolin da na yi da janaba? Ai taimama za ka yi. Idan cell ɗin ba a ba mutum dama ya je ya wanka, cell ɗin ba a ba mutum dama ya alwala, kuma ga janaba ta same ka, wannan garun na cell mai tsamin nan shi za ka shashafa, ka shafa a fuskarka da hannunka, kai ta yin sallah haka, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Malamai suka ce mutum zai yi sallah a yadda ya samu kansa. A mazhaban Malikiya ma har akwai matsaloli guda biyar ƙarƙashin wa mallam ya ji dima'an wala mutayammaman, wanda bai samu ruwa ba da zai yi alwala ko wanka, bai samu ƙasa ba da zai taimama, suka ce akwai matsaloli guda huɗu ko biyar. Imam Malik a gurinsa sallah ta faɗi, ba za ka yi sallah ba, za ka rama ba. Almajirinsa Ibn Qasim ya ce za ka yi sallar haka, in ka fito kuma za ka rama waɗannan salloli da ka yi su a hakan. Wato za ka yi karama, ba za ka yi ba, ba za ka rama ba Maliku, za ka yi karama Ibn Qasim. Sai kuma Malam Ashabu ya ce za a yi ta hakan amma ba za a rama, fattaqullaha masatatu. Sai Malam Asbagu ya ce ba za a yi ta ba, in ta taru in ka fito sai ka zo kai ta ramuwa. Sannan sai Malam Qabisi ya ce a'a, ka yi, ba akwai taga ba a cell ɗin, ba akwai taga ba? Ya ce sai ka yi haka da hannunka a tagar nan, iska ta ɗan kaɗa shi, sai ka shafa a fuskarka da hannunka, domin iska tana shigowa tare da ƙura, kuma ƙura ƙasa ce, sai ka shafa a fuskarka da hannunka ka yi sallah haka. Da haka Allah ya sauƙaƙa maka ka fito ma daga kurkukun ka huta da wannan fatawar.